Yadda za ka mayar da wayarka ta zame ma abu mai matuƙar amfani a gare ka, wanda zai ta taimaka ma wajen ƙara tafi da rayuwarka, ka zama mutum mai yin nasara a rayuwarka. Domin da yawa akwai lokutan da muke amfani da wayoyinmu a lokaci ko kuma a yanayin da baki ɗaya idan da za mu kulle kanmu mu tambayi kanmu, wannan wayar da nake amfani da ita a yau ko na amfani da ita a yau, wani amfani ta bani ko wani riba na samu da ita? Za ka iya cewa, kai, gaskiya ban ga wani amfani da na samu da ita ba, saboda watakila abubuwa ko kuma website ɗin ko social platform ɗin ma da na shiga na ta kallon abu, ba zan ma iya riƙe me na kalla ba. Kawai dai na ɗan kalli wasu abubuwan sun ban dariya ne, data ta ta ƙare, na ɓata lokaci na, shi kenan. Watakila a lokacin akwai abin da yake mai muhimmanci da za ka yi ba ka iya yi ba. So a wannan bidiyon da zan nuna muku hanyar da za ku mai da wayar ku ta zama wani ɓangare na productivity ɗinka. Idan aka ce productivity, abin da zai taimaka ma ka daɗa yin nasara a rayuwarka kenan. So kai tsaye kafin mu shiga nuna muku wani hanyoyi ne ko dabarori da za ku bi ku mai da wayanku su zame muku na su taimaka muku wajen productivity ɗinku, kar ku manta ku liking, ku sharing, ku subscribe da channel ɗina. Sannan ina mai tallata muku online crypto class ɗina, wanda wannan class ɗin zai koyar da kai crypto trading ko da baka taɓa sanin menene crypto trading ba, tun daga farko har ya ka koyi yadda za ka iya yin analysis na kasuwa, ka iya ƙirƙirar signal, ka iya shiga kasuwa da kanka ba tare da wani matsala ba. Kuma ɗalibai da yawa sun join, sun tabbatar mana sun fahimci class ɗinmu, sun iya crypto trading, wanda a da ba su ma taɓa sanin menene shi ba, ta wannan hanyar sun samu sun iya. Don haka idan kana so ka join, kuɗin original kuɗin registration ɗinsa ₦50,000 ne, amma a yanzu muna for a limited offer, muna promo. Duk wanda yake da interest zai biya ₦25,000 ne kacal domin join wannan online crypto class ɗin. Kuma za ka koyi duk wannan ilimin. Sannan ga review nan na ɗalibai, wani ɗalibi da suka koya, yadda suka ji daɗin wannan abu da sauransu. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon nuna muku yadda za ku bi wayoyinku su zama abubuwan ci gaba a rayuwarku, ba su zama abubuwan da za su daƙile rayuwarku ba.
Ne application da za su taimaka wa rayuwarka sosai, kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon. So za mu fara da application na farko wanda yake da suna Stay Free. Me ya amfanin Stay Free? Bari mu shiga Google Play Store mu gano ya yake da kuma amfaninsa. So shi wannan Stay Free ɗin, za ku ga da ka rubuta Stay Free, za ka ga cewar application ne wanda yake aiki akan ya taimaka ma, misali, ka san adadin kowane lokaci da ka shafe wajen yin abin nan, amfani da application da suke cikin wayarka. So tunda muka ce ƙara girmama ko kuma taimaka ma wajen ci gaban rayuwarka, so kaga wannan application ɗin zai taimaka ma domin ka san wani application ne ka fi ɗaukar lokaci a cikinsa. Kuma wannan application ɗin mai suna Stay Free zai taimaka ma wajen ka saita alert ko kuma limit na kowane application. Misali, ka ce wannan application ɗin ina so a yau in ɓata in tafi da lokacina na awa 1 kawai a ciki. Idan ya haura awa 1, shikenan, sai kuma gobe. So da lokacin awa 1 zai fitar da kai ya kulle application ɗin. So haka abubuwan suke tafiya. Wannan application ɗin na Stay Free kenan. Sai application na gaba. Application na gaba shi muke kira da ChatGPT. Shi ChatGPT babban amfaninsa da aikin da zai ma, za ka iya amfani ne da shi wajen ya baka aidiyoyi da abubuwa na rayuwarka na yau da kullum. Shi wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Za ka iya tambayar su almost kusan abubuwan duk da kake so ka tambaye shi, shi kuma zai ƙoƙari ya baka amsa. Kusan duk abubuwan da ka tambaye shi ka ce ya baka amsa, zai iya baka amsa. Misali, za ka iya cewa ya baka shawarwari akan yadda za ka daɗa samun tazarar lokaci ko ka duk dai tambayar da ta zo ma. Misali, "Create me a simple application for sale and buy online." Misali, za ka iya tambayar sa ka ce ƙirƙirar ma application wanda yake za ka iya sayar da sayarwa online da shi. Wanda zai zama application ɗin nan ya danganta na iPhone ne ko na Android ko makamancin haka. So kun gani? So wani application ne, kun gani? Kun gani, gashi nan ya ƙirƙirar mun a minti 1. To wannan kun ga application ne wanda za ka kwafa ka je ka saka a kwamfuta ka kawai, shikenan, ka yi testing ɗinsa, ka yi launching ɗinsa.
So wannan shine, kun ga ɗaya daga cikin abubuwan da ChatGPT yake. Abubuwan da suke suna da matuƙar yawa, kusan almost duk abin da ya zo na ƙwaƙwalwarka, na tunaninka ya shige ma duhu, in ka tambayi wannan application ɗin zai taimaka ma wajen inganta ma rayuwa, ya baka amsa. So wannan shine. Sai mu tafi application na gaba kuma, shi ma da ka rubuta, ka shiga Google Play Store ka rubuta ChatGPT za ka gan shi. ChatGPT. Kun gan shi? Ga shi nan. Wannan shine ChatGPT by OpenAI. So kun gani? Sai mu tafi application na gaba. Sai mu tafi application na gaba wanda muke cema Blankets. Kun gan shi? So shi mai Blankets ɗin nan, bari mu searching ɗinsa a Google Play Store mu ga me yake yi. Kun gani ya fito shi ma, kun gan shi? Ga shi nan. So idan muka zo nan, idan muka zo kan hotunan su, za ku ga me yake. Shi wannan Blankets ɗin application ne wanda zai dinga karanta ma littattafai wanda suke da matuƙar amfani a rayuwa yau da gobe. Misali, za ka dinga samun littattafai wanda suke na shawarwari akan kasuwanci, self improvement, kula da lafiyarka, tarihin rayuwa, tarihin abubuwa. Ma'ana dai application ne wanda suke karanta littattafai na tarin ilimi wanda za su taimaka ma na yau da gobe a rayuwarka. So application ɗin yana da matuƙar amfani, Blankets app. Kun ga yadda yake. So kuma shi tsarinsa kullum ma suna iya baka dama ka saurari littafi guda ɗaya a kyauta, wanda wannan littafin za ka saurare shi ne, zai karanta ma littafi. Majority kai idan baka da lokacin karanta littafi. So wannan application ɗin zai taimaka ma wajen ya karanta ma littafi ko kana tafe ko kana zaune ko kana kwance, ka sami ilimin da kake buƙata a duk littafin da kake so ka karanta, kuma a bai fi ƙasa da minti 10 zuwa 15 ba. So wannan shine. Sai application na gaba wanda muke ce mar Microsoft To Do List, To Do application kenan. So da ka ji an ce To Do, Microsoft To Do. Kun gani? Da ka rubuta Microsoft To Do, wannan shine application ɗin, kun gan shi? Amfaninsa kamar yadda kuke gani, za ka iya abun nan, za ka iya amfani da shi wajen me? Wajen tsara abubuwanka na rayuwa. Misali, za ka iya amfani da shi ka ce ka rubuta yau zan yi kaza da kaza da kaza da kaza. Ƙarfe kaza, misali ka ce in na tashi kamar da daddare in za ka kwanta, sai ka rubuta ka ce gobe zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ƙarfe kaza da minti kaza zan kaza, ƙarfe kaza da minti kaza zan kaza. So duk dai haka yake. Shi ma idan ka yi cross application ne, za ka iya sa shi iPhone, Android da kwamfutar ka, wanda in dai ka yi login da email guda ɗaya, duk wannan reminders ɗin za su iya zuwa kan wuri. So wannan zai taimaka ma wajen ka zama more productivity, ka san me kake, ka rubuta duk abin da za ka yi a rayuwarka kulli yaumin domin ka samu ka dinga yin abu a kan lokaci. So sai application na gaba mai matuƙar amfani shi ma wanda muke ce masa Short Form. So Short Form application ne wanda yake da matuƙar amfani. Idan muka shigo Google Play Store muka ɗan searching ɗinsa, za ku ga ɗan hoton abubuwan da yake yi. Application ne wanda ya ƙunshi tarin littattafai wanda suke da matuƙar amfani a rayuwa wajen taimaka mana wajen kai rayuwa wadda take mai cike da nasara a ciki da sauransu. Application ne wanda yake ƙunshi littattafai wanda kulli yaumin zai karanta masu, wanda ba tare da ka zauna ka karanta littafin ba. Kuma abin burgewa, zai taƙaita ma littafin nan ne a just under 15 minutes, minti 15 zuwa makamancin haka zai karanta ma duk littafin da kake so. Idan ma full littafin kake so, zai karanta ma shi. Za ka iya dinga saurara ko kana tafiya ko kana zaune ko kana ma menene, duk zai karanta ma littafin nan tun daga farko har ƙarshen sa. Wannan application ɗinka yana da matuƙar amfani kamar yadda kuka gani. Idan ka shiga shi ma suna baka dama ka iya sauraron littafi for free, ka sami ilimin da kake so a sauƙaƙe. Kun gani, gashi nan.
Wayannan duk littattafan da na saurara ne: Steve Work, su How to Influence and Influence People, ga su nan littattafai da yawa dai. So wannan application ɗin suna da muhimmanci a gare ku. So wayannan su ne application ɗin da idan kana amfani da su za su matuƙar taimaka ma wajen inganta rayuwarka ta yau da kullum, kuma su hana ka yawan ɓata lokaci a waya, ko kuma ko kana amfani da waya ya zama wayar tana kana amfanuwa da ita sosai, ba kawai ya zama kana ɓata lokacin ka a banza ba ne.